Wato barista, abu ɗaya da zan ce zan gama da shi shine kamar kai nima ban fidda ƙauna ba da rahamar Ubangiji. Kuma in muka faɗi wannan shine ba mu fidda ƙauna cewa Najeriya za ta gyaru ba ko kuma za a iya gyara Najeriya ba, shi ya sa muke wannan hankoran. Barista, da kake cewa idan muka yanke ƙauna za mu rufe fashin baki mu, wato kowa ya tafi ya harkarsa, yanzu kai in kana da tabbacin Najeriya ba ta gyaruwa, me zai zaunar da kai a ƙasar?
Wallahi babu, wallahi babu.
Ba.
Haka yake.
Kuma barista, gaskiyarka cewa dama ai al'umma da yawa, wato mutane da yawa ba na kirki ba ne, shugabanci ake nema na gari, sai kaga abubuwa sun shiga layi.
Haka ne.
In ka duba barista, kamar yadda ka bada misalin annabawa, ai annabawan za a ga ɗaɗɗaya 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 Allah yake turowa, sai Annabi Musa da Haruna, sai wani guri da aka tura annabi guda uku, su ne kaɗai exceptions guda biyu, ɗaya an tura guda uku, ɗaya guda biyu, in ban da su duka sauran annabawa ɗaɗɗaya ɗaya aka tura, kuma su ne suka kawo al'ummarsu, suka musu tarbiyya, suka kuma jagorance su, suka kawo gyara a al'ummar. Abin da wannan Alkur'ani yake karantar da mu da wannan shine cewa mu ma a Najeriya in aka samu tsayayye zakakuri wanda ya dogara ga Allah, ya yi don Allah, to Allah zai iya bashi nasara akan azzaluman shugabannin nan, kuma zai iya jagorantar al'ummar mu, al'ummar mu za ta samu gyara insha Allah.
Insha Allah rabbil alamin.
Wannan bala'in da muke ciki, Allah bai manta mu ba. Allah yana son mu kuma bai manta mu ba, kuma zai kawo mana sauƙi idan muka tashi muka nemo hanyar samun sauƙi.
Haka ne.
Kuma dama ai an daɗe ana cewa idan ganga ta fiye zaƙi, lokacin fashewar ta ne. In ka kula, ai akwai ayar Alƙur'ani da take goyon bayan wannan karin maganar ko irin karin magana mai kama da wannan: fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Na'am.
Idan tsanani yayi tsanani, to sai kaga Allah ya kawo sauƙi. Kuma in ka kula, akwai ayoyi ma da dama waɗanda suke nuna wannan. Yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, ya ce masatumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Kai da kaji zulzilu, ko baka iya larabci ba, ka san wahala ce. Yace wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu, hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'a mata nasrullah.
Na'am.
Sai Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Kaga aya ce da take nuna yadda aka jijjiga na bayanmu suka wahala, aka matsa su, har sai da annabin cikinsu, barista, ba mutanen kawai ba, annabin cikinsu da mutane masu bin su suka gaji, suka zaƙu, har suke kamar za su yanke ƙauna, suke cewa wai yaushe taimakon Allah zai zo ne, yaushe nasarar Allah za ta zo mana? Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Ubangiji, saukin Ubangiji tana nan kurkusa. Barista, ka kula, ko mutum ka je nema, ka jira shi, ka jira shi, ka jira shi, idan ka gaji ka ce kai zan tafi, sai ka ga ya zo. In kuma ka ƙi haƙurin, ka ce a barin ɗan ƙara minti 2, sai ga ya zo. In ka ƙi haƙurin, da ka tafi sai a ce ai kana tafiya ya zo. Ai ala inna nasrallahi qarib kenan. In ka ji ka gaji, matsuwar ta kai matsuwa, har ka fara fita daga hayyacinka, kana ganin kamar Allah ba zai kawo sauƙi ba, to Allah sai ya kawo sauƙi. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri, mu kuma ci gaba da yunƙuri, insha Allah Allah zai gyara mana ƙasar mu, za ta zama ƙasa wadda take cike da adalci da daidaito.